Babu laifi miji ya yi hoto da matarsa, matuƙar ɗaukar hoton ya halatta. Laifi shine wani ya ɗauko hoton ya yaɗa, sawa'un mijin ne da kanshi ko matar ce ko wani daga cikin makusantansa. A kwanakin baya an yaɗa hoton Sheikh Kabiru Haruna Gombe yana tare da iyalinsa a Saudiya, kamar yadda aka yaɗa hotunan Sheikh Lawan Abubakar Limamin masallacin Triumph. Daga baya bayan nan shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi aure, sai aka riƙa yawo da hoton matarsa, wanda hakan ya sa bai masa daɗi ba. A 'yan kwanakin nan wani hoto ya bayyana yana yawo, hoton shahararren malamin addinin musulunci mai karatun Alkur'ani dare da rana Sheikh Ahmad Suleiman tare da matarsa, sakamakon ƙara aure ta yi. A matsayin Sheikh Ahmad Suleiman na shahararren malami na addinin musulunci, inda an sanar da ɗaurin aurensa a social media da tuni duniya ta cika da labarin auren, amma kasancewar bai sanar da abin a social media ba, bai so abin ya fito ta fuskar da ya fito ba, shi yasa ba wanda ma ya san da auren sai ta dalilin wani hoto da aka yada, wanda ake zargin wani daga cikin 'yan social media da yaɗa hoton, inda aka ga malam ɗin tare da amaryarsa tana sanye da gyale kamar dai shiga ta cikin gida, ba irin shiga ta fitowa waje ba a wajen Ahlus sunna. Dan ba da za a yi malami daga cikin malaman Ahlus sunna, kai ko gama gari ne, ya bar matarsa ta fito da gyale, balle har a yi hoto a yada a duniya. A'a, a cikin gida ne tare da iyalinsa, an ɗauki hoto ne na iyali. Amma wani ɗan social media, wataƙila da ɗan gari akan ci gari, ya samu wannan hoto ne daga wasu daga cikin makusanta waɗanda ba su da amana. Daga ƙarshe aka zo aka yaɗa wannan hoton a social media. An ga Sheikh Ahmad Suleiman tare da iyalinsa inda ta ramka kwakwafa akan kafaɗarsa, musamman kasancewar ita ɗin ba babba bace ba, ma'ana dai ya auri mace wacce take bata kai shekarunsa ba, wanda kuma hakan ba laifi ba ne ba. Duk wanda zai sauƙi babban mutum ya auri macen da bata kai shekarunsa ba, to ya sani cewa kamar yana sukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, domin shine ya fara auren mace wacce take bata kai shekarunsa ba, balma ya ce a wajen abokinsa, kuma Allah ne ya halatta masa hakan. Kuma a tarihin duniya an riga an san cewa aure dama galibi namiji yana auren macen da ya girma ne, wani lokacin ya yaya da ita, wani lokacin ya yi uba da ita, kai wani lokacin ma yakan kai kaka da ita. Sheikh Ahmad Suleiman malami ne da ya jima yana karatun Alkur'ani, al'umma take amfanuwa da ƙira'arsa, amma tare da haka manya sun san cewa shi ɗin bai kai shekarun da za a ce yayi tsufan da ba zai auri budurwa ba. Idan ya kasance mai shekaru 90, in kayo ƙasa 80, in ka ƙara ƙasa 70, duka an samu sun aure macen da take sun girme ta. To ba abin mamaki ba ne ba kuma dan in ka ƙara yo ƙasa ka samu malami mai shekaru 50 ko 49 ko da 8 ko da 5 ko ƙasa da haka ya auri macen da take tsakanin 20 zuwa 25, ko ma ya auri macen da take daga 17 zuwa 20, duk ba laifi ba ne ba. Allah ya halatta ko ba aibu ba ne. Duk wanda yake kallon hakan a matsayin aibu kamar yana wa addini shishigi ne. Kawai abin da ake gudu shine mutumin da ya kasance ba zai iya ɗaukar nauyin mace, ma'ana ba zai iya kula da ita ba saboda ya samu rauni, ya je ya auri macen da ba zai iya sauke haƙƙinta na ya mace ba. Domin ba da jimawa ba sarkin Daura ya ɗauki rangada rangadan 'yan mata har guda biyu a tsakanin shekara ta ɗaya da shekara ta biyu, ma'ana shekarar da ta wuce da shekarar da muke ciki a yanzu. Duk wannan bai zama abin suka ba a addini a wajen Allah, domin Allah ne ya halatta hakan. Allahumma illa a duba wata maslaha sai a ce to kaza bai kamata a yi ba, ga abin da ya kamata, amma babin halal da haram wannan baya shiga ciki, ma'ana baya shiga cikin babin haramci, yana shiga cikin babin halasci ne zalla, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta. Saboda haka ba a kyautawa Sheikh Ahmad Suleiman wannan abin da aka yi masa ba. Hakan ce ta sa malam ya fito ya bayani akan wannan batu. Waɗanda suke ganin bai kyauta ba saboda an yi wancan hoto su yi haƙuri, ba shi ya haɗa ba, ba laifi dan yayi hoto da matarsa mai ɗakin sa. Haka auren da ya shi ma ba laifi ba ne, sai dai ga faɗakarwa. Wannan da muka sanya mai niƙabi kawai misali ne muka sanya, ba ita ce asalin matar Sheikh Ahmad Suleiman ba. Na saka hoton wannan dattijan da wannan budurwar dan ya zama hujja akan babu haramci akan abin da Sheikh Ahmad Suleiman ya aikata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa masoya masu bibiyan mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato da ni ban so na yi magana akan wannan bidiyo, wannan maganganu da ake ta yi akan hotona da mai ɗaki na amarya ta ba, amma ita ɗin ta damu da yawa da kuma masoya wanda su abubuwan da ake faɗa baya musu daɗi. Abinda nake cewa kawai shine ban so nema ɗora abin ba, tunda ban san waye ya ɗora ba, amma tunda an ɗora kuma mutane suna ganin kamar ni ne na ɗora, Duk wanda wannan abin yawa zafi ya yi haƙuri da Allah. Kuma ita yarinyar ita ma ba ruwanta, a daina tsine mata, ba laifin da ta yi. Ba ita ce ta ɗora ba, ba kuma ni ne, ni ban ma san da ake ɗora hoto a Facebook ba, kuma ni ba ma na yin Facebook. To masoyana da abin bai muku daɗi ba, ba ni na ɗora ba, ba matata ce ta ɗora ba, kuma ban san yadda aka yi hoton da muka yi da ita ya zama laifi ba. Wannan dai shi ne bayani a taƙaice. Wanda abin yawa zafi ya yi haƙuri. Su kuma duk lokacin da mutum yake rayuwa, akwai waɗanda suke dama kaɗan suke jira wani abu ya fito mara kyau daga mutum, suke nan an samu dama a yi ta maganganu. Wannan abun ba wani abin damuwa ba ne, tunda mun saba. Mu abin da muka sani shi ne yau mutane kyakkyawan zato, kuma mutum ba ka ƙidaya shi cikin mutanen banza sai ka auna tsakanin alherinsu da sharrinsu tukuna. Idan sharrinsa ya rinjaye, sannan ka saka shi cikin mutanen banza. Da abin da za ka faɗa masa mara kyau sai ka yi hattara, saboda kada abin da kake tsammani ya yi na zunubin kai ma a riƙa ɗiba ana son maka. A taƙaice dai, masoya masu bibiyar mu, masu kallon alherin mu, abin nan mun sani bai muku daɗi ba, ku yi haƙuri. Kuma mu da muka yi kuskura, Allah ba mutane ne, Allah gafarta mana.
Amin ya rabbal alamin. Saboda haka muna kira ga waɗanda suka yaɗa wancan bidiyo da Allah, duk wanda ya yaɗa wancan hoto kamar yadda malam ya kira, a ji tsoron Allah subhanahu wataala a ainihin cire. Me yasa irin waɗannan abubuwan ba a son a yaɗa su galibi sai idan sun shafi malami? Menene laifin malami a wajen al'ummarsa? Saboda ya ce ya riƙe Allah ko ya riƙe manzon Allah, saboda yana karanta littafin Allah, saboda yana karantar da mutane abin da Allah yake so. Wannan shine dalilin da yasa zai baƙin jini a wajen al'ummar da take da aure ita musulma ce, har ya zama abin tozartawa, abin bankaɗo sirrinsa a yaɗa hatta abin da ya shafi cikin gidansa. Wannan wace irin al'umma ce? Dukan mu muna karanta wani hadisi tun muna yara a makarantunmu na Islamiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari cewa Ubangiji ya faɗa a cikin hadithul qudsi cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yake adawa da waliyina, to ina shelanta masa da yaƙi. Abin tambaya a nan shine, ta yaya ka gane wani wali ne? Allah yana cewa wanda ya yaƙi da waliyina, to ina masa shela da ya fito mu yaƙi. Kai ɗan adam baka da hanyar da za gane wani wali ne wani ba wali ba ne. Zaman lafiya kaɗai shine ka kiyaye taɓa duk wanda ka san ya raɓa ayyukan alkhairi. Duk mutumin da ka san mutumin kirki ne, to ana sa rai ko da ka shiga baka shiga zuciyarsa ba, to a cikin irin waɗannan ake sa ran samun wali. Malaman addini da sauran masu riko da ibada. Domin ba zai ka ga mutum a gidan giya, ɗan caca ko mai rairaye da kiɗe-kiɗe ka ce wannan wali ba ne. Amma duk inda ka ga wani mutum mutumin kirki, to baka san waye wali a cikin waɗannan. Amma idan mutum sakare ne, shashasha, kaɗe-kaɗe da rairaye ya sa a gaba, sharholiyar duniya ce a gabansa, dama ka san bai bi layin walittaka ba. Amma irin waɗannan bayan Allah da suke karanta littafin Allah dare da rana, waɗanda suke cewa Allah ya ce, annabi ya ce, waɗanda za ga duk inda gansu addini daga na ka fito addini, to a cikin su ne ake samun waliyan Allah. Taɓa irin su ne zai sa mutum garin taɓa taɓe wata ran ya taɓa wanda zai janyo kansa yaƙi da Ubangiji. Idan kuma Allah ya tashi yaƙarka, ba za ka ji ta da daɗi ba. Yaƙin Allah mai tsanani ne, domin ƙaddararka tana hannunsa sai yanda ya da kai. Idan ya so sai ya yaƙe ka da lafiyarka, komai ya baka da duniya, amma kuma ya hana ka lafiya saboda abin da kaiwa waliyansa, kaiwa salihan bayi. Ya jarabe ka da cututtuka, mutuwar ɓarin jiki, nakasa. A jarabe ka cikin zuriyarka da mai cuta, kai ta kashe kuɗin magani, magani bai samu ba. A jarabe ka da kangararriyar mace, a nuna ma abin da baka so cikin iyalanka, kangarewa 'ya'ya. Idan ya so ya biyo ma ta ɓangaren arzikinka, ya jarabe ka da talauci, karyewa kasuwanci, yawan asara, in aikin gwamnati ne a kore ka. Duk abin da za ka yi wasu suke su ci nasara, kai in kai ba za ka ci nasara ba. Duk Allah yana iya maka wannan ta dalilin izgili da kake wa malaman addini, waɗanda su ne a cikinsu ne ake samun waliyansa. Da haka kuskure ne irin wannan abin. Duk wanda zai yi wannan abin da daɗin rai ya kiyaye haɗuwarsa da Allah. Da waɗanda suke haɗa hotunan batsa na malamai suna yaɗawa, da waɗanda suke cin mutunci su yanko can su yanko nan su haɗa su ci mutuncin malamai, billahi allazi la ilaha illa huwa, su kira su jira haɗuwarsu da Allah, sun kira yaƙi da Allah ne. Idan Allah tashi yaƙar su, zai musu wulaƙanci ta inda ba sa zato, za su haɗu da ƙasƙancin duniya da na kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga fitintunin wannan zamanin, domin abin ya yi yawa, sharrin ya girmama.
Babu abin da zai tseratar da mu sama da addu'a da kuma ƙoƙarin yin gyara. Allah muke roƙo da ya kare mu daga fitintunin wannan zamani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.